أفلح من صلى على محمد وآل محمد.
صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي نعمتي وبارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم أبي الزهراء، وعلى آله السادة الهادين المهديين وصحابة المنتجبين وجميع الأنبياء والمرسلين. أيها الحضور الكريم، أحييكم وأسلم عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول تبارك وتعالى كما ورد في سورة النور: بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العلي العظيم. يقول الشاعر: لك ذكرى تمر في كل عام وعليها تمر مر الكرام، هي ذكرى لها نقيم احتفالا بابتهاج وفرحة وابتسام، هي ذكرى ولادة سر فيها سيد المرسلين خير الأنام. فعليك السلام مني يترى إن تفضلت في قبول سلامي، يا ابنة المصطفى ويا خير أم لبني المرتضى الهداة الكرام، امنحينا بنظرة منك فضلا فسماها ملبد بالظلام، أنت باب النجاة من كل سوء، فادفع السوء عن ربى الإسلام، وهرسينا من خصما خصنا بدعاء هو أمضى من ألف ألف حسام. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya yi wa ma'aikinsa alkawari kuma ya cika. Allah yau manzo Allah alkawari ya ce wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Sai gashi kuma yana cewa inna a'ataina kalkautar. Da Ubangiji ya ce da sannu Ubangijinka ya Rasulallah zai baka kyautar da sai ka ji ta gamsar da kai saboda ƙasaitarta da isarta. Sai Allah ya ce to lallai kuwa mu, in ji Allah da lamiri na isa na azama, ya ce inna haƙiƙa mu a tsaina kalkautar, mun baka Fadima. Alkautar kalma ce ta larabci wadda aka ciro ta daga madar kathura ko kathara, kafun tha'un ra'un, da ma'anar yawa. Ko in ka ce alkautar to siga ce ta mubalaga a cikin yawan abu. Sai malamai suke cewa alkhairul kathir allazi lan qita'a lahu, Mun baka alkhairi mai yawa wanda baya yankewa. Ƙarshen wannan sura shi ke fassara cewa wannan alkautsar ita ce Fadima, domin ƙarshen yana cewa ne inna shani aka huwal abtar. Wannan da ya jefe ka da muguwar kalma, ya ce lokacin da Alƙasim ya rasu, bayan rasuwar Abdullahi, ‘ya'yayen manzan Allah na farko, sai wannan kafiri Asi ɗan Wa'il ya dubi ma'aiki ya ce, da aka ce da shi daga ina kake ne, ce daga wajen wannan al'abtaru nake wanda ba shi da baya. Wato kamar da siga yana canfa manzan Allah. To wannan abin ya damu manzo sallallahu alaihi wa alihi, saboda kwaɗayin manzan Allah na ganin al'ummar da aka turo shi zuwa gare ta ta karɓi shari'a. Duk wani abin da zai kawo a kore ta yana tsaya masa a rai, har sai da Allah ya haƙurƙurtar da shi yake cewa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafa. Wani guri yake cewa da shi fasbir, a wani guri kuma yake cewa da shi lasta alaihim bi musaidir. Duka haƙuri Allah yake ba manzon Allah bayan ya gama tabbatar masa da cewa kai kana ɗauke da shari'a, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Duk wanda bai karɓi shari'a daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, to ba zai taɓa karɓar ta ba, ba shi da rabo dama a cikinta. Yana da ban mamaki ƙwarai mutum ya yi tozali da ma'aikin Allah, ya ji daga muryar ma'aikin Allah, amma ka ga bai shirya ba. Yana da ban mamaki, saboda shi bawa ne wanda Allah ya lanyace shi da abin ƙauna. Ganinsa abun so, ba a gajiya da ganinsa. Furicinsa abun so, shine wanda aka ba shi jawami'ul kalimi. To amma da yake Ubangiji ya tsara duniya wani gida ne na zubar gade da jarrabawa, yana so ne ka bi shi bi mahadul irada, ba tare da tadakhulinsa ba, sai dai tadakhuli na inaya, taimako. In ka biyo kana raja'in taimakonsa, to sai ya taimake ka. Amma in ka fanɗare ka zaɓi son zuciya, sai ya bakka ka bi layin Iblis. Domin yanzu Iblis ya ishe mu samfur aiko. Yanzu duk mutumin da ya kangare sai a ce sharrin shaiɗan ne. To shi kuma shaiɗan ɗin sharrin waye? Sanda ya tasa kangaras, sharrun nafsil ammarati bisu'i. In ka ga mutum ya kangare ya ƙi bin layi mai kyau, ba ruwan shaiɗan, ba ruwan shaiɗan, nafsul ammarati bisu'i ce, shi ɗan ziga ne. Idan bai samu mai karɓar zigar ba, haka zai wuce abinsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya tanaje shi, ya shirya shi ya zama rahama ga dukkan halittar Allah. Ya ce masa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To wannan rahmaniyar ta manzan Allah da irin burin da yake da shi ya ga bayan Allah sun bi Allah, da duk wani taimako da Allah zai bashi da dama da zai bashi, to manzo Allah ƙoƙari ke sarrafa ta akan yadda mutane za su karkato su bi Allah. Shi yasa ya ƙi yadda ya zama mai dukiya wanda za a dinga nuna shi da ɗan yatsa ana cewa ba mai kuɗi kamar sa. Da yayi wannan, to sai munafukai su yawaita, ma'abota imani tsantsarka sai su karanta. Domin in ya zama ya fi kowa dukiya, sai a yi tabin saɗu don a samu dukiya. Amma sai ya ƙi wannan. Warawadatu aljibalu shummu min zahabin an nafsiha fa araha ayyama shamami. Hararar su mai me zai da dukiya? To wannan rahmaniyar ta manzo Allah zuwa ga halitta baki ɗaya ta ƙunsu a cikin shari'a Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Manzo Allah yana kula da ayyukan bayi, shine shahid. Sannan yana musu bushara, yana kwaɗaita musu rahamar Allah, yana kuma tsawatar da su, yana tsoratar da su daga fushin Allah. Sannan a wani waje Allah yake cewa litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun turo ka ka yi wa mutane bayanin abin da muka saukar maka. To a lokacin da manzo Allah ya bayyana a duniyar Larabawa, ya tadda Larabawa suna da al'adu masu yawa marasa kyau. Daga cikin miyagun al'adunsu shine ƙasƙantar da mace. Ba sa kallon mace a matsayin mutum, sai dai wani abu mai kama da wato ala ta rayuwa, wani abun amfani kawai na rayuwa. Shi yasa Allah sai ya labarta mana cewa ba abin da suke ƙin jini a duniya irin a ce an haifa musu ya mace. Wa idza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Duk in aka yi wa ɗayansu albishir da cewa an masa haihuwar ɗiya mace, sai ya murtuke, ya zauna cikin damuwa da ɓacin rai. Sannan ya yi ta waswasi ya zai da ita, ya riƙe ta akan wannan ƙasƙanci, saboda shi a gunsa ƙasƙanci ya zo gidansa tunda an haifa masa ya mace. Ya riƙe wannan ƙasƙancin ko ya je kawai ya kuɓutar da kansa, ya yi rami ya binne ta. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Larabawa kamar sauran mutanen duk duniya ne, sau da yawa za a yi ta musu wa'azi kuma su yadda, amma su kasa aikatawa saboda ƙarfin al'ada. Yanzu inda za a zo a ce wani malami ya zo yi ta wa'azi a daina lefe in za a yi aure, yana wahalarwa, yana hana a yi auren, yana kaza, yana kaza, ko an yadda fa, to da auren ya taso sai ka ga yanzu haka za a aurar da ita ba lefe, sai ga abin yana nema ya gagara. Sayyidul Qa'id adala Allahu baqa'ahu yana ta yaƙi a Iran cewa kuɗin aure ya yi yawa. Saboda su suka tashi aure sai ka ji sadakin sai an zambaɗa miliyoyi. Kamar yanzu saurayi ɗan uwa baraza sai a ce masa yana ɗan harkokinsa, je ka faɗi a tashi, ana ɗan fatauci, ana ɗan cin 50,000, 100,000, sai a ce masa sadakinsa miliyan 15. Bayan ya shekara kamar 6 ko 7 ko 10 yana ta tari, ya samu da ƙyar ya iya hasalar da kamar miliyan 6 ko miliyan 7, sai a ce to za a karɓa rago ana bin ka bashi, sai a ɗaura auren. Saboda haka da ya yi motsi in ta kalle shi sai ce ai ba wani abu nake nufi ba, saboda ba zai so a rabu ba, saboda ana rabuwa za su ce biya ni ragowar sadaki na gaba ɗaya miliyan 7 nan. Saboda haka sai lallaɓe. To sai ke cewa duk sadakin da ya wuce, sai sa wani ƙa'ida, wani amount wanda yake ƙasa ƙasa, ya ce duk sadakin da ya wuce wannan wajen to ni ba zan ɗaura auren da kaina ba, sai dai in wakilta. Da aka zo za a yi auren ɗansa ma haka ya faɗa, ya ce to ɗana dai ɗalibi ne a Qum, Sayyidul Qa'id ba shine ƙa'idul Saura al-Islamiyya. Ya ce ɗana ɗalibi ne a Qum, kuma yanzu auren nan da kuke so a yanzu ku yi mun afuwa sai lokaci kaza, saboda ina da wani gida da ake haya, so na karɓi kuɗin haya sai na taimaka masa ne masa ɗan hidimar auren da zai yi da su. Ɗalibi ne a Qum, ba shi da komai, kuma gaskiya gidan da zai zauna ba za mu iya samun masa sama da ɗakuna guda biyu ba. Ita kuma matar 'yar shugaban majalisa ne. Ya ce kuma sadakin in ya wuce, ya faɗi wannan amount ɗin, ya ce in ya wuce haka to ba zan ɗaura auren da kaina ba, sai dai zan sa a ɗaura. Duka yana mujahada ne dan ko to al'ada tana da wani irin ƙarfi. Yanzu ka ɗauki hajjin tamattu'i da Laraba ba su san shi ba, ifradi suka sani.
A je a zauna a cikin ihrami, ai dukun dukun, ai busun busun, ai farata, ai busu busu da suma kafin ranar Arfa ta zo. Ba wanka ba wanki, saboda haka ran Arfa a ga mutum dukun dukun, cikun cikun, to sai a dinga ganin kamar wannan hajjinsa ta fi tsumuwa. To sai Allah ya saukar da hajjin tamattu'i a shekarar da aka yi hajjatul wada'i. Ana tsakiyar dawafi sai ga wahayi ya sauka. Manzo Allah ya ce to Allah ya sauka, duk wanda yake dawafi kuma bai to da hadaya ba, to ya mai da dawafin sai koma na umara. Yana gama umara ya je ya saisaye, ya je wankan sa, ya askin sa, ya sa turaren sa, ya ci gaba da duk abin da aka hana shi har sai ranar 8 ga Zulhijja. Sai wani ya zauna ya tunani ya ce, ah, yanzu ran 8 ga watan Zulhijja na kwana na yi bacci, na tashi na yi wanka, na fesa turare da azahar, kuma in ɗaura ihrami kakal kakal da shi, kai na sumumul sumumul da wani ƙila ragowar ma ɗan ƙanshi ƙanshi da ɗan ƙunshi ƙunshi na gemu, gobe gobe a gadda Arfa fes, wannan haji ce kuwa? Sai ya tashi ya tambayi manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, ayagadu ahaduna ila Arafa ko wa mazakiruna taqdaru ma'an, jiya jiya muka yi wankan janaba kuma yau a gama Arfa? Sai ce eh, haka Allah ya ce ai. Sai wani tashi, to ya Rasulullah, gara basa ce ta iya bana? Sai ce ilal abadi, har abada. To amma saboda tsananin al'adar waccan da na faɗa ɗin ta ifradin nan, manzo Allah yana kaucewa sai aka ce an hana tamattu'i. To wannan shine sirrin al'ada ce, rukun al'ada. Lokacin da Laraba suke ɗauka in suka sai bawa ya zama mai biyayya sai su ‘yanta shi, sai su zo da shi kwarin Makka, sai su ce to daga yau wannan ya zama ɗanmu. Shi kenan sai zama mu'amala da za a yi da shi kamar ta ɗan aure, ɗan haihuwa kai, wanda aka haife shi a gidan ba zai aure 'yar gidan ba, in ya mutu za a gaje shi a gidan, shi ma zai gaji mai gidan. To sai Allah yake so ya shafe wannan al'ada ɗin, sai ya sa manzan Allah ya aikata. Saboda in ba aikata akai ba, to al'amarin zai iya biyo da kura daga baya, al'adar tana iya kuma dawowa ta kuma sai ɗara kamar yadda waccan ta yi. To shi ma magana kyamar ya macen nan da ƙin a haifa mutum ya mace, idan kawai Allah cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum, kawai aka yi shiru, za su yi imani ba ba za a yi ba, amma ba za a yi jawo da mace darajar ta ba. To sai Allah ya riƙe wa manzan Allah ‘ya'ya maza, sai aka ba shi Sayyida Zahra salamullahi alaiha, alhaura'ul insiya, mace ce mutum amma sinadarinta daga aljanna ne. Shi yasa ma'aikin Allah yake gaya wa ummahatul mu'minin ce abin da yasa kuga ina yawan sumbantan Fadima, ina begen ƙanshin aljanna ne jikinta, kuma ƙanshin aljanna ne yake tashi. To da zuwan Nana Fadima ta zama ita ce ɗiya a gidan ma'aikin Allah, ba ɗa namiji, wannan mugunyar al'adar sai ta kwaranye, sai ya mace ta samu daraja, ta samu yanci. Saboda haka Sayyida Zahra rahama ce lil alamina wajen yanta maza daga zaluncin da suke wa mata, da kuma yanta mata daga mazlumiyar da maza suke musu. Duk wanda har yanzu kaji yana ta burin shi dai ya fi son ya haifi ɗa namiji, shi ba mace yake so ba, to ba ƙayar waccan jahiliya ce shi ma take bibiyarsa. Ya kamata ya zo makarantar Sayyida Fadimatu Zahra a wanke shi. Nana Fadima rahama ce ga duniya, ba wai shugaba ba ce kawai ga mata. Sayyida Zahra shugaba ce ga maza da mata. Me yasa nace shugaba ce ga maza da mata? Manzo Allah ne mata tambar yace ita tsokarsa ce. Ma'anar tsoka ita ce a jikinsa take, bata rabu da shi ba. Yace Fatima bid'atun minni. Sannan a wata ruwa yace wa ruhiyal lati baina jambayya, ita ce gangar jikina kuma ita ce ruhina. To me rage? Dama dan adam menene? Gangar jiki da ruhi. To ya ce tsoka ta ce gangar jikina kenan, sannan ya ce ruhina ce da ke tsakanin Jaffana. Saboda haka shi sa ita Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, Allah da ya tashi karrama ta sai ya zama ba ka raba, Bahaushe me yake cewa, ba hanta da jini ɗin nan ba, kaman a tsaga kara, haka take da manzon Allah wajen kamanninta, hatta sauti ba. Ka sai yanzu kana jin muryar mutum kana gane wane ne ko? To Fadimatu Zahra salamullahi alaiha da yawa in ta magana sai a ɗauka annabi ne ke magana, sai an gano ta ta fito tukunna. Tafiyar in ta taho daga nesa ɗauka ake ita shine, sai in ta matso an ga hijabi ne a jikin da ake gane sayyida ce. Saboda shi manzo Allah duk duniya ba mai tafiya irin tasa. Kanat mishiyatuhu taqallu'an, ko shi in yana tafiya baya jan kafa, shi yasa ƙura ba ta tashi. To haka ita ma Sayyida Zahara take salamullahi alaiha. Sayyida Zahara wata irin halitta ce wacce ta taso a ɗakin mahaifiyarta Nana Khadija. Nana Khadija a kwarin Makka ba mace mai arzikinta. Lokacin da ta hango hasken manzon Allah, ta kasa zaune, ta kasa tsaye, sai da ta rabauta da shi. Da ta rabauta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ittifakan Nana Khadija ta girma manzon Allah, sai dai a wajen shekarun da ake cewa ta bashi a nan magana take. Mafi rinjayen riwaya a makarantar ahalin nubuwa shine cewa lokacin da ya aure ta yana shekara 25, ita kuma tana 28. Da wannan dukiyar tata da ta auri ma'aikin Allah, sai ta ɗauko dukiyar gaba ɗaya ta ɗora akan tafin hannun manzon Allah, sai yanda ya ga dama yake da ita. Da dukiyar Nana Khadija aka yi ta gwagwarmayar kafa addinin Allah a Makka, har aka zo ƙarshe da Ƙuraisha suka tunziran nan suka ce sun yanke alaƙar zamantakewa da ma'aikin Allah da danginsa Bani Hashim. Abu Ɗalib ya ɗauke shi suka tafi suka shiga cikin Shi'bu Abi Ɗalib, wannan gona ta gefen Makka, don kada a yi wa manzo Allah gila, wato su shammace su su kashe manzon Allah. Shi yasa ya je ware a wannan wajen, aka hana a siyar musu, aka hana a siya daga gare su. Rayuwa ta tsananta. Nana Khadija ta dinga zuba dukiya mai yawa ga wanda zai iya yin su mogal ya shigo musu da abinci ko yaya ne. Ba a fito daga wannan shi'ibin ba sai da dukiyar ta kaso mai yawa ta tafi, amma ba ta yi gezau ba, ba ta ja da baya ba. Fana'i da narkewar da ta yi a cikin ma'aikin Allah ba abin sai karuwa yi. Nana Fatima duk tana ganin wannan a wajen babarta. Saboda haka da ita aka kwankwaɗo, ita ta buɗe ido ne cikin muƙasati, ba wai cikin jin daɗi ba. Tana ganin azabar da ake wa mahaifinta da mahaifiyarta. Ana gama wannan zaman shekara 3 kuma Sayyida Khadija ta koma ga Allah. Lokacin duka Sayyida Zahra salamullahi alaiha bata haura shekara 5 ba. Aka ƙara shekara 3 a Makka, tana kallo ne ma ake za a kashe babanta. Ita ma da Imam Ali ya zo zai fita da su, aka bi su za a hana, aka nemi kamar za a kashe su. To da yake Farisul Haija'i ne mai tafiyar da su, dole aka juya da baya. To Sayyida Fatima wato ta gamu da wata irin tarbiyya. Na farko Nana Khadija, ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga kuma bi'ar yanayin da ake ciki din, wanda shine ya ƙara gogar da shakhsiyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda haka Sayyida Fatima alaiha salatu wassalam sai ta zama a fagen ilimi da fagen tarbiyyantarwa, to ba a gama ce irinta ba. Ta kasance, amincin Allah ya tabbata a gare ta, idan wani ya yi mata tambaya wata rana lokacin aurenta, sai wata ta shigo wajenta a daren da za a kai Sayyida Zahra ɗakinta, tana kuka tana hawaye.
Za a yi bikinta amma ba ta da suturar da za ta sa. Ita kuma Sayyida Zahra an kawo mata tufafinta na amarci kuma ƙwaya ɗaya ne. Saboda haka a wannan lokacin daga tufarta ta baya sai wannan sabuwar da za ta sa domin ta yi amarci da ita. Wannan baiwar Allah ta shigo tana mata wannan koke. Sayyida Zahra ta ga to ta ɗauki tsohuwar ta bata. Idan ta yi mata haka to ai bata share mata hawayenta ba, sai ta ɗauko sabuwar ta bata. Wannan mata su za su fi mu gane wannan. Ko yanzu idan aka ce an kawo mace lefe, ai za ka ga a cikin lefen ana ware wata atamfa ko gwargwadon iko ne, ko ɗaya ko biyu ko uku, ka ga su masu tsananin tsada ne ko? Da can mu dai muna yara ba na manta ana cewa hola. Dan ni da zan haɗa na lefen kaman da aka ɗan sassai atamfofin da waye, sai aka ce to waccan holan ɗin fa a sa ta. To amma fa kuɗinta zai siya wajen guda biyar ko shida a cikin waɗanda aka zuba. Na ce in aka ce in a dai sa ta. To mu kaddara yanzu irin wannan ɗin sai wata ta shigo za ba ta da yadda za ta yi. A daren da za a kai ki, za ki ɗauko za ki bayar a ɗinka miki da ita, za ki kwalliyar fitar amarci, sai ki ɗauke ta ki bata. Yana da sauƙi wannan? To ballantana kuma a ce ita kaɗai ce. To ita da kanta wannan baiwar Allah sai ta kalli Sayyida Zahra cikin tausayi ta ce, haba ya ta Rasulillah, ai Allah ma da ya ce a bayar cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ba za ku samu madarar bin Allah ba sai kun ciyar daga cikin abin da kuke so. Ai ba wai ki ɗauka kuma ki bani duka ba. Sai Sayyida Zahra ta ce a'a, wannan da ku Allah yake. Amma mu namu ɓangaren mu lan tanalul birra ne hatta tunfiqu ma tuhibbuna. Shi yasa da aka zo wa yud'imuna da'aman nan ta suratul insani ko, a da na daɗe ina tunani wallahi kafin mu fara haɗuwa da su Malam Ibrahim su ta shayar da mu. Allah ya ƙara ja mana da kwanakin su, Allah ya ƙara jagora sai Zakzaki lafiya. Sai na a kwakwalwata sai in dinga cewa to wai wannan baitun nubuwa gidan Sayyida Zahra da Imam Ali da Imam Al-Hasan wal Hussein, wannan wayudi wani ɗawar miskini da ya zo sun raba abincin gida biyu mana, ai shi ya fi su riba ma ko shi kadai su yi masa karo karen da wannan giwa tafi sauran dabbobi. Amma su ɗauka kacokan, kowa ya ɗauki nasa akushin kacokan a haɗa a bashi, a sha baƙin ruwa a kwanta. Gobe ma kuma ga yunwa jiya ga ta yau, an kuma zuwa an ɗan har haɗa abin da za a haɗa za a kai baki kafin loma farko ta shiga, sai ga yatimi shi ma ya zo yana cewa ya ahla baitin nubuwa a taimake ni ga maraya, a kuma kwashewa duka a bashi. Gobe ma kuma yunwar an kai ta ta kwana uku kenan, wuni uku ba a ci ba sai dai a ɗan sha bakin ruwa. Sai ga shi kuma asiri ya zo wanda aka kamo a yaƙi kuma aka yanta shi a ƙarshe, bai da kowa a gari, ya zo yana neman gidan annabta, ya san nan ake cewa ba a juyar da mutum, ko gidan da ba a cewa la ko kalla. Ba ɗan gidan ba ne Farazdak yi masa waƙa, al'imamu Sajjad alaihi salam, ko ala hubbihi. Kaji fa sai da Allah ya ce ala hubbihi, mutum ya kai azumi. Ai ka san ko a lokacin ne adda'amu ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sannan kuma inna ma nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ma'abota wannan gida kenan, su ne wanda Allah daga fauka sab'i samawati ya ce farilla ne a so su. Gidan Fadima da wanda suke cikin gida. Lokacin da Allah ya ce da manzan Allah Na nufaci in tafi da duk wata ƙazanta in tsarkake ku tsarkakewa, ya ku ahalin wannan ɗaki. Manzo Allah ya tattaro Fadima tana jikin gwiwoyinsa, ya tattaro Imamu Hassan a jikin kafaɗarsa ta dama, Imamu Hussaini a jikin kafaɗarsa ta hagu, ya kifo Imamu Ali a gadon bayansa, ya kamo bargonsa ya kifa musu. Sannan ya zuro hannayensa ta waje ya ce, Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Allah, wannan dai ɗakin da kace za ka tsarkake, to ga mu mun fito, mu ne dai mu abota wannan ɗaki. Ita ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da ita, da ke da mijinki da 'ya'yanki kuna tare da ni a cikin martaba ta a aljanna. Wanda Shehu Tijjani mai ɗariƙa ko yake cewa wannan muƙamin ba mala'ika makusanci da ya isa ya doshe shi, babu annabi mursali da ya isa ya rabe shi. Shi yasa ba yanda za a iya auna diyar manzan Allah da waninta. Ita fa Fadima, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi gidigat a kanta domin a aikace nuna wace ce ita, ba da bayani ya isa ba. Sai Kamalul Haidari, Allah ya ƙara masa lafiya, yana cewa ko Imam Ali alaihi salam baya zuwa in ya shigo wajen manzo Allah, manzo Allah ya miki. Amma sai da Fadimatu Zahara, haka riwaya Hakim ya rawaito da Ahmad daga Nana Aisha ko take cewa kanat Fadima kullama dakhalat ala Rasulillahi qama ilaiha wa akhadha bi yadiha wa qabbalaha wa ajlasaha fi majlisihi, thumma idha qamat qama yuli waddi'aha wa kanat taf'alu lahu misla dhalika. Ita na Fadima duk sanda ta shigo, in so 10 za ta shigo wajen manzon Allah, to sai manzon Allah ya tashi ya miƙe, kuma ya tafi ya tarbota, ya kama hannunta ya sunkuya ya sumbanta, sannan ya zo ya zaunar da ita a inda ya tashi, sannan ya fuskance ta sai ta gama buƙatar da ta kawo ta. Idan ta gama buƙatar da ta kawo ta, sai da salamullahi alaiha, in ta miƙe sai sake miƙewa ya tafi ya raka ta. Sannan ita ma duk sanda ya shiga wajenta haka take masa. Wato suna girmama juna iri ɗaya. Yadda manzon Allah sayyida take girmama shi haka yake girmama ta. To wannan kai muƙamin za a iya gano wani iri ne? Ko Jibrilu in ya zo fa manzon Allah baya miƙe ma. Ya kamata mu gane wannan, mu gane wannan. Wata rana ko manzo Allah yana kan mimbari sai ce an saukan masa da ayoyi, ya karanta Allahu nuru samawati wal ardi har ƙarshe zuwa fi buyutin azina Allah an turfa. Sai Khalifa Abubakar ya miƙe a wajen sai ce, ya Rasulallah, wani gidaje ne wayannan da Allah yake musu irin wannan madarar yabo haka? Fi buyutin azina Allah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi. Wani gidaje ne wannan saboda sun ji yaban daga sama, wannan a ƙasa ake. Wani gidaje ne a ƙasa suka samu irin wannan yabo daga sama haka? Sai manzo Allah ya ce hiya buyutul anbiya, ai gidajen annabawa kenan. To kowa ya sani a Madina da an ce baitun nubuwa an san gidan Zahara kenan salamullahi alaiha. Ba ɗakin na na Aisha ko Ummu Salama ko Safiya ko Hafsa ko azwaj ummahatul mu'minin, ba su ake cewa buyutun nabi ba, ba su ake cewa baitun nubuwa ba, ɗakin Fadima. Shi yasa annabi rayuwarsa mafi yawa fa yafi a farfajiyar ɗakin Fadima. Nan zai shiga ya kailula ta rana, Nan zai shiga ya zauna, Jibril ya zo, nan zai shiga ya zauna. In zai yi tafiya, duk in ya gama bukatarsa a gida sai ya shigo nan ya zauna, sun gama ganawarsu da Sayyida Zahara, sannan ya shiga masallaci ya raka'a biyu, sannan ya hau abin hawa a kama hanya. In ya dawo, yana sauka masallaci zai shiga ya raka'a biyu tahiyatul masjidi, yana fitowa ya shiga gidan Zahara ya zauna tukunna. Baitun nubuwa. To sun san haka su sahabbai. Saboda haka da Annabi ya ce gidajen annaba ne, Allah ya musu wannan yabo. Sai shi Khalifa Abubakar ya kalli ɗakin Sayyida ya ce, wa inna hazihi laminha, shi ma wannan yana ciki. Sai manzo Allah ya ce, wa innahu lamin afadiliha.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ba wai yana ciki ba, yana daga mafiya ɗaukakarsu, shi ne na kan gabansu. Wannan gida ya tsarkaka, wannan gida ya ɗaukaka. Assalatu wassalamu alaiki ya sayyidatul batula. Assalatu wassalamu alaiki ya tahiratul mutahhara. Assalatu wassalamu alaiki ayyatuha radiyatul mardiya. Babu shakka Nana Fadima mizani ce ta kankare munafukai. Munafiki da shi ake rububi ana son Annabi. Ko Ubayyi dan Salul, duk wanda ya je karanta tarihinsa da dukka, har kujera ake girka masa a shabbaki na yau Annabi kirari. Ubayyi fa da ya zagaye kuma, wa iza khalaw ila shayadinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. Amma Sayyida Zahra salamullahi alaiha, soyayyata kaga malami ga ilimi, ga salaha, ga ɗabi'o'i, da an faɗi Annabi ta gunji yana ƙoƙarin sai ya wuce gaba fa a fahimci shi ma yana sahun farko. Amma da an zo kan Sayyida Zahra sai kaga yana sa handbrake. Eh, wannan bai ishe ka ban mamaki ba? Yanzu me zai maka burki a cikin Sayyida Zahra dan Allah dan Annabi salamullahi alaiha? To ita soyayyar ta shi yasa ranar alkiyama za a yi mata wannan tagomashi, ranar da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kafa manzo Allah mimbari a tsakiyar annabawa. Ya tashi, Ubangiji ce ka yi musu huɗuba, ya yi huɗubar da ba taɓa jin irin ta ba. Za a kafa Imam Ali mimbari a tsakiyar wasiyan annabawa. Allah ya ce da shi, Ali, ka tashi kai huɗuba. Zai huɗuba irin wanda ba taɓa jin irin ta ba. Sannan sai Allah ya shirye shi, to ya ku duk wanda suke cikin filin mahashar ɗin nan, an nuna muku manzan Allah, an nuna muku wasiyinsa, to saura yarsa Fadimatu Zahra. Kowa ya rintsa ido ya sunkuya, in ba babanta da 'ya'yanta ba, sai kakanninta, sai 'ya'yayanta, zuri'arta, su kadai suke da wannan rabon a ranar. Allahu akbar, ina ma dai mu ma su ne. Kowa zai sunkuyar da kai, salutin kenan za a kame, Sayyida Zahra za ta wuce. Mala'iku 70,000 suna jan linzamin abin hawanta. Mala'iku 70,000 a damanta, 70,000 a hagunta, 70,000 a bayanta. Sai ta je shiga aljanna sai ta yi burki. Ubangiji ce, dama manzon Allah ya ba mu labari ya ce, inna Allah yarda li rida Fatima wa yaghdabu li ghadabiha. To a ranar Allah zai fito da wannan karara a gani. Ya aika ya ce, ya yar masoyina, me ya tsaye da ke daga gidan da yake ƙofofinsa a buɗe gabanki? Ta ce, masoyana. Me ya sha'aninsu? Ina tsoron na shiga na basu a bayana. Ce to an baki ki zaga filin mahashar, duk wanda kika samu ƙwayar zarra ta ƙaunaki a cikin zuciyarsa, in dai ta gaskiya ce, to ki cece shi. Wannan rabo wani irin rabo ne wannan? Me yasa za a bakka a baya? Bai kamata a bakka a baya ba. Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha والسر المستودع فيها. Allah Ubangiji, dan tsarkin Zahara salamullahi alaiha, kai riko da hannayenmu. Allah, dan wannan ƙauna da muke yi a cikin Sayyida Zahara, Allah ka sa manzan Allah ya karɓe mu. Manzan Allah ya ce farilla ne ku so abu uku: ku so Allah, ku so manzan Allah, ku so ahalina. Ahibbullaha lima yagazukum bihi min ni'amihi, wa ahibbuni li hubbillah, wa ahibbu ahla baiti li hubbi. Wannan baka da zaɓi, dole ne. Kamar yadda in za ka girka miyarka ka ci abinci don kakka mutu, sai ka sa turaku uku na murhu, in ba ka ba ta bari abincin ya ƙi dahuwa, sai dai a mata ta yunwa. In ka fi kowa karatun Ƙur'ani, ka fi kowa sallah, ka fi kowa azumi, to ka sa wani murhu kenan, wani me ake ce musu ne? Asafi da Larabci suke sai musu asafi ko turakun murhu, turaku. To ka sa wani turke. To ina son manzan Allah da ƙaunarsa da begensa da shauƙinsa? To turke na biyu kenan. To har yanzu fa miya bata tsaya ba tukuna. Ina son Sayyida Zahara da ahalin ɗakinta? Shine turke na ukun da zai riƙe miya. Amma duk wani bawan Allah, ko mukaminsa ya kai na Jibrilu, in baka so shi ba, ba Allah ba zai tambaye ka ba. Wannan karatun ko an gane shi kwa? To ai na gaba na ban ga sun yi wani dan motsi ba ne. Duk wani wanda zai takama da wani waliyinsa, ko an fahimta, ya yi abu mai kyau, barakallah, wannan wali yana da albarka kuma zai samu albarka. Amma ni in nace ba ruwana da waliyin nan, ni ba na son sa, ma'ana ba wai kinsa kuma nake ba fa, misali nake muku, a ni ba ruwana da shi. To ba zan je ranar alkiyama ya ce kai ko me yasa baka so wali wani ba? Saboda ba muftaradu da'a ba ne, ba a farlanta son sa ba. Ya ahla baiti rasulillahi hubbukumu fardun min Allah fil qur'ani anzalahu. Dole ne ka so ragowar mutane muminai yan uwanka san gama gari. Ko an fahimta? Duk girman waliyin ka ce wallahi ina son sa irin yadda nake son makoci na Malam Tanko, shikenan. Amma banda ahlu baitin nubuwa, sun san su ibada ne kawai, ka motsa suka so su, to ibada ake rubuta maka. Shi Imamu Ali alaihi salam, manzo Allah ya faɗa kuru-kuru a kansa, ko kallon fuskar sama ibada ne, ambatan sunansa ibada ne, ka ji shi a kirjinka ibada ne. Saboda haka wannan rahamar wallahi ba a duniya ne za a gane ta ba, sai a alkiyama. Taron mahshar za a yi shi ne dan Allah ya nuna manzan Allah da ahlul baiti, ya nuna wa annabawa, ya nuna wa salihan bayi, ya nuna wa shahidai, ya nuna wa dukkan halitta wa'annan zababbun nasa. Ka san fa idan ko a cikin mutane, ai Allah yana ara mutane siffa tasa ko a cikin mutane, idan mutum ya ƙasaita, ya ƙasaita, ya ƙasaita, ga dukiya, ga isa, ga alfarma, haka kurin sai kaga yana ƙirƙirar biki. In ya ga dama kawai sai ce shi yau ya wannan taron kawai so yake karrama wani, ko ba haka ba? To alƙiyama ranar karrama manzon Allah da ahlul bait ce. Hisabi tun a kabari mutum zai ga hisabinsa, domin duk wanda za a binne ko da ya fada dausayi na aljanna ko ya fada hufratun kwazazzabo na wuta. Yadda hisabi bai kare ba daga nan. Kai daga sanda ba za ka yi arba da mala'ika a buɗe ma falon mala'ikan ɗaukar rai ya zo, daga nan an gama ma hisabi. Kai in ma kana da hankali tun yanzu ma ka san hisabinka. Ya san manzon Allah da ahlul bait yake a zuciyarka, kai ma ka san kana dausayin aljanna. Amma bala'i ya kai bala'i a cewa an tashi ana yaban Sayyida Zahra, wani ya tashi yana cewa a dinga hada da Nana Aisha ba. Wani ai bala'i ne. Kuma shi ɗin wannan fa da za a zo ana yaban manzo Allah ba zai miƙe ce a dinga hada fa da annabi Musa ba. Ko an fahimta? A amma Sayyida Zahra ko saboda anan ake ware munafukai. Eh, kada mutum ya kuskura, mutum ya yi ƙoƙari ya tsantsanta soyayyarsa ga ahlul baiti. Kar ya yadda da wata busa ko wata 'yan fashi.
Domin mugun fashi ba a tare ka a ƙwace ma kuɗi ba ne, za ka iya samun wasu. Wanda ya ma babban fashi shine ne wanda ya ma fashin hankalinka, ya hana ka kai abin da zai cece ka, ya hana ka kai abin da Allah yake so ka yi. To rabo ne, muna gode wa Allah da wannan rabo da ya bamu. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da digadiganmu a kansa, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya sanya mu a cikin wato ceton Sayyida salamullahi alaiha. Allah kuma ya maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Kullu amin wa antum bi alf alf khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.